Ita tafiya ba ka gane wahalan nassosin tafiya sai ka duba yadda magabatanmu suka yi tafiya. Da Allah ka kaddara duniya yanzu a komar da ita babu keke, babu mashin, babu mota, babu jirgin sama, mu koma tafiya da doki da jaki da raƙumi da kuma tafiya da kafa. Saboda fa a da ana tafiya aikin hajji mutum 2000 a cikin tafiyar su gabaki ɗaya jaki da raƙumi da doki ba su wuce 20 ba, mata da yara ake ɗorawa. Wanda ya haifi kakana Ibrahim sunansa Ishaq, Allah ya ji kansu duka. Tun daga Gombe da kafe ya tashi ya tafi har cikin Saudi Arabia don aikin haji. Wannan misali da ke bayarwa, sun isa Chadi har ɗansa ya ɓata a ciki wanda yake ƙanin kakana Ibrahim a lokacin. Wa'ina mana irin wahala, kuma da yake masanin ƙur'ani ne, da suka tashi daga nan gabaninsu isa Borno ma an ɗauki lokaci mai tsawo ana tafiya da mata da yara ana kula da su. Ya je Borno gabanin ya isa daman yana rubuta ƙur'ani, suna rubuta ƙur'ani family. Akwai shehin wanda ke sarauta a Borno lokacin sunansa Shehu Sanda Kura. Shi ya karɓe su ya musu goma ta arziki suka huta a wurinsa da kuna suka wuce. Dalilin me? Dalilin yana ga ƙur'ani rubutun hannunsu tun gabanin su zo akan hanyar tafiya Saudiya aikin haji. So tafiya aka yi ta watanni, in aka na tafiya sai wani a ce ba lafiya, a dalilin mutum ɗaya a tafiya sai a yanke tafiya na awa 6 ana jinyarsa, kwana ɗaya kwana biyu, wani ya ɓata ba a gan shi ba sai a yi sati ana jira. Haka ba ake tafiya. Kuma ana haɗa mutum kamar 2000 don kuna cikin jeji zaki yana iya tunkaro ku. A cikin jeji yana iya tunkarowa. Kuma ko tafiyar da suka yi a lokacin a cikin Najeriya zuwa shiga Chadi zuwa ga Sudan sun ci karo da zakuna irin zaki a jeji ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Kawai kuna tafiya sai dai a kewaye maharba a cikin naku, kowa yana ready saboda kuna fitowa zaki zai yi wa kanku. Haka ake tafiyar. Kuma duba ana tafiyar fa babu AC, babu fanka, babu ɗakin kwana, a jeji za a yadda zango a zauna yi. Abinci kawai wa lokaci ɗayan itatuwa ake ci. Gabanin a tafi za a irin su gurasa ɗin nan, irin su kuli-kuli, irin su alkaki, su za a yi tukunna a busar da su, su cikui da ake na nono a busar shi ake yi. Wani ma guzurin da za ku ɗauka zai kai ku Saudiya sai a samu jarraba saboda tsayawa jinyan marasa lafiya kowa ne ya ɓata, sai guzurin ya ƙare ba ma isa caji ba. Haka ake yin tafiyar. To kaddara irin wannan. So shi yasa a first industrial revolution ne ma fa aka fara yin steam power ko steam engine. Shine a yi inji da zai riƙa motsi ya riƙa matsar da kai daga wuri zuwa wuri. Shine aka samu steam engine a first industrial revolution around 1787. Shine aka yi na farko. Shine aka fara samun ma a ɗanyi inji da zai riƙa juyawa ya rage wa mutum tafiya da kafa a ɗauke shi. Sannan transatlantic flight na farko da aka yi 1919 aka yi shi. Shi kuma a early stage na ainihin third industrial revolution shine aka samu jirgi da ya tashi daga Canada, wani gari mai suna Newfoundland, ya je zuwa Ireland, wato ya fito daga ɓangaren America ya ƙetara Atlantic Ocean ya je Europe. A wannan tafiyar duka bai wuce kilomita 3,300 ba, ma ko a lokacin jirgin sanda awa 19. Tafiyar bai kai daga nan zuwa Jidda ba, kuma direct ne, amma 19 hours. To har muka zo yanzu fourth industrial revolution zuwa 2023, only last year, shine jirgi zai iya tashi daga New York ya taho London a cikin awa 8. British Air an samu wanda a cikin awa 6 ma yayi tafiyar kaman kilomita dubu, misali a ce kaman minimum zuwa Europe zai kai kaman wajen 6,000 kilometers, wani wuri har zuwa gaba da haka. To shi ma wannan shi ne aka samu jirgi yana iya yi in 5 to 6 hours. Mu ga yadda Allah yake ta sauwaƙe mana tafiyar a yanzu. Wannan fa tafiya a da irin na shekaru ne ake magana. Yan December 2022 na je America, na je Starlink lokacin da muke magana da su na kawo SpaceX na lokacin kawo Starlink Nigeria. Ina zama da vice president ɗinsu yana bayanin cewa suna kera wani jirgi yanzu da suke ƙoƙarin tafiya tun daga America har zuwa London a yi ta a cikin minti 29. Shi ne jirgin zai riƙa tafiyan kaban a minti 5 zai yi kilomita 1000. Mai yiwa ka ce kamar daga Lagos zuwa Maiduguri in 5 to 6 minutes sai kai ka. Minti 5 zuwa 6.
Yanzu kuna jin tsoro, in aka yi shi nan gaba shekara 20 an manta, sai a ce shi ake nema. Shi technology dama a farkonsa kowa na tsoro, amma daga an shiga kuma shi kenan kowa sai ya sake. Wai ya tabbatar muku da takifin shiga jirgin kenan. Kaga dai jirgin da zai fito daga Maiduguri zuwa Lagos a minti 5 ko 6, in ya daɗe minti 7, daga can zuwa can, ai ka san aka samu jarraba hatsari sai abin da Allah ya yi. Kai ka sani. Ai kai ka sani, shi ai shigansa shine asalin taron aradu da ka da Bahaushe yake fada. Yayi waccan jumlar babu asalin taron aradu da ka, amma asalin original taron aradu da ka, ka shiga jirgi daga Lagos zuwa Maiduguri a minti 6 zai kai ka. Ai shine asalin taron aradu da me da kaɗin kenan na asali. Yanzu shine target ɗinsu, kuma suna aiki a kansa. A minti 29 tun daga New York ba zai ɗauko ka har London. Kaga sama da kilomita 5,000 fa, 5,500 da ‘yan kai. Wannan shine in ka bi shortest route ɗin kenan, amma a 29 minutes. Most probably inda hold up mun tashi kato daga nan wurin Wusatu, in akwai hold up ba za ma ka je kada ba ko kuma ka isa zuwa Gwarin fa a wannan lokacin. To jirgin ya tashi tun daga Amerika ya je Ingila. Wato abin da ake nufi shine ya tashi daga Najeriya har ya je shi Jidda, ya sauka a minti nawa kenan zai sauka wurin? Daga nan zai je Jidda a cikin in ya daɗe minti 19 ko 20. Daga nan har zuwa Jidda. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka Allahumma hawwil lana safarana hadha. Duk ya shiga cikin addu'ar Allah ka sauwake mana wannan tafiyar tamu. Allah ka sauwake. To duk yana cikin sauwake tafiyar, musamman sauwake wanda babu takifi a ciki. Wato wai anna bu'uda, kuma Allah ka nade mana nisan tafiya. Dan ana tafiya Allah yana nade hanya, musamman tafiyar dare inda aminci, to Allah yana nade hanya. Idan ana tafiya a lokacin da ake da aminci a Najeriya, wallahi ina cikin beneficiaries na tafiyan dare. Akwai amini na Alhaji Abubakar Ajiya, mukan ɗauki mota daga Gombe ko daga Bauchi, muna jami'a ma farkon fara jami'a, muna barin Bauchi irin ƙarfe 9 na dare. Injiniya Isa Muhammad ya san shi. Muna isa Maiduguri lokaci ƙarfe 3 na dare, ba abin da ya dame mu, tafiyar dare muke yi. Ba ma tafiya da rana, sai mu ɗauki mota mu yawon mu a dare. Wannan ina maganan kamar shekara 20 da maybe shekara 30, 29, 28 da suka wuce, cikin aminci, kuma baka fargaban komai, haka za ka yi tafiyar ta a cikin aminci. But a yanzu da ranar ma kana gida baka kuɓuta ba. Na yi tafiya nake ga wasu 'yan uwan wajen mutum 150 ma an sace su a ɗaya daga cikin jihohin Northwest ne ko wace jiha ne? Na? Sokoto ne ko? To Allah ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya bayyanar da su, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba za su shirye ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abin takaici mutane su zo suna kidnapping ɗin wasu, ko suna banditry, ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ka ji bata wa addini suna. Abin takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abin da ya fi kular da ni shine kuna yin abin da addinin ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tarnishing image na addini. Me hana kuna Allahu akbar? Abin da kuke ba addini ba ne, addini bai karantar ba. In addini ya ku fito da hujja da aya da hadisi ai magana da ku mana. Inda da hujja na addini da tuntunan ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abin nan ga addini. Duk wanda ya ji irin wannan abun ba addini ba ne. Wannan abun bai da alaka ta nesa da addini balle ta kusa. Babu alaka. Babu alaka. A daina jingina addini gare shi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.